Nasaru cikin kumbiya su in sun gini, tunda tone gawaye sun kai ta yi, tunda sun san an sa arziki, sun kai ta tone gawaye. In sun tarda kamar an yi zane ga bango, tunda babbaku ne, zane baki ne suke, ba su buɗe shi.
Kwarai kuwa.
Nasaru 'yan ƙasar Faransa da 'yan ƙasar Ingila sai sun sake mai zane, sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja, a mai dai alaƙa da baƙin mutum, tunda baƙin mutum an ce bai isa ba.
Ingila da sauransu. Bai isa ya shiga tarihi ba.
To cikin wannan babban gidan tarihi Sarkozy ya ce matsala ɗan Senegal Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba, ba ku da tarihi.
Kenan ba a san da bakin mutum A labarin duniya sama shi ba kowa ne.
Baƙin mutum. Shi ba komi ba ne.
Inna lillahi.
Sarkozy ya yi shi. Banda shi Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai gyaɗin kai.
Eh, shi dai mai Na'am.
Ya tafi Belgique, Bruxelles, taron ƙungiyar Turai. Wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zam jayayya, a samu mahita.
A je a sasan.
Sai ya ce ma mutumin, kai, ruhemin bakinka, Niger tamu ce, muke milkin Niger, abinda muka so ake yi Niger, ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu in dai ya fuskanci ƙasar Niger.
Tsakaninmu da Niger.
Eh, a ina tsakankanan su da Niger, tsakankanan su da bayinsu kam.
Da bayan su.
Tsakankanan su da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki.
Na'am.
Dibin da suke muni kenan fa.
Inna lillahi.
Kana gane da haka nan ne. Disamba 12, 2023, akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muni ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi.
To.
Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru.
Na'am.
Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi.
Biya za su yi.
Kenan mu raida kan mu yarda wannan abin ya faru. Mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Sai su ji tsoro.
Haka ya ce. Wannan shi ya gaye shi don in gaya ma abinda a cikin kwakwalwar Faransa. Kenan wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi, su daidai ne gare su. Bawanka ne abinda ka so kake yi da shi. Bawanka bai da arzikin kanshi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne.
Haka.
To haka dibin da suke Shine wannan abu na farko na nace wasu.
Nasu lissahi ke.
Nace wasu ta bui shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza gara basa suke ta kwasa shi.
Kwarai kuwa.
Yau wajen shekara 100. Shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu shekara 100 da wani abu.
Na'am.
Suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mi da mine ne, hanyoyi wanga da sun kai, gini wanga da sun kai, da mun ka ce an ba mu incin kai, Faransa rubutawa ta yi rijejeniya, ta ce duk kuɗin nan sai mun biya su. Kana ji?
To.
Eh,
Aikin da mu muka yi.
Aikin da mun kai ko an ka sa mun Wannan abu da bulala da sanda ake biye da kai.
An ka sa mun kai. Kuma za ce sai ka biya.
Mutanen da an ka kashe, Allah ɗaya san iyaka su. Kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadin nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi, muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo, ai kun yi kwanaki da mun ka ce wani Duka mun ka tattono su, mun ka twale, mun ka sa musu wuta.
Waɗanga takardu aka tattono su.
Ba mu ma bari sun ka tai da cikin iska, wuta mun ka sa mun ka ƙone su.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar.
Insha Allah.
To kaga shine muke ciki kenan, arzikinmu nasu ne. Shi an maharin nacewa wannan, in arzikinmu ya kubce musu, su sun san wadda sun ka gayin ne, sai sun koma wajenmu biɗa na ci.
abinci
Na uku, wannan ƙungiya da mun kai, kamar wadda sun ka gayi ne, sun ka ce ka a bari ta yi tasiri, tunda in ta yi tasiri wasu biya za su yi.
Sauran 'yan ƙasashen Afirka.
Sauran ƙasashe biya za su yi. To mu kuma ka gani ƙasashen Afirka da babu haɗin kai. Su can wasu ce ƙasashen Turai su taru bayan Faransa su kama ma Faransa. Mu sai ka ga 'yan ƙasashen mu makwabta ma sun Sun waye, babu wanda za ka iya jingina gare shi.
Sun ware mu. Babu.
In ka ce nan Nigeria sun gwabce, sai ka faɗu. Kenan baka dogara da su.
Baka da.
In ka ce Benin za ka dogara da ita, sai ka kai ƙasa.
Su ma su gwabce.
Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi, sun san da Faransa cuta ne take yi musu. Mai tun da cutar da take yi musu wajen baƙin wata ne, baƙin wata ba ɗan adam ba ne, bai da mutunci, bai da Daraja, bai da komi.
bai da daraja, kima.
Dabba ma ta yi shi. Wadda suke tattalan dabbar su, ba su yi ma dabbar su walaƙaicin da suke yi ma baƙar fata. Ka tai ka diba ka gani.
Ƙwarai kuwa, haka.
Waɗanda da annan suna zagin mu daga can ƙasashen su, su diba su gani walaƙaicin da aka yi ma waɗanda annan kusa gare su, su ma tana zuwa gare su.
Insha Allah.
Lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su, jiwa matattan mage za a yi musu.
Sosai kuwa.
Ran nan za su gane kuransu, kuma ba su da ma idon kuka bale su yi kuka.
Insha Allah.
Shi an maharin, kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu, shi ya sa Faransa ta nace. Na farko, ba su ɗauke mu da mutunci ba, ba su ɗauke mu mutum ba, ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi, a bashi daraja, a yi mai gaisuwa imani. Na biyu, arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku, ƙasashen ga uku in sun tsira, in sun tsira, wasu biyarsu za su yi.
Ka a bari
Akwai wasu tsoro ne ke hana su shigowa tare da mu.
Amma sun san gaskiya ne.
Sun san gaskiya ne.
Ƙwarai.
Me wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta, kai ka rayu cikin bauta ka mutu, ɗiyanka su rayu cikin bauta su mutu.
Jikoki su zo
Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi, ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu, tunda dibin bayi ne ake muna. Shi Amma inci bai samuwa da kwana.
Inci ko bai samu. Bai samu.
Ya za ka kwanta ana taka shi?
Insha Allah.
Mun babu kwanta insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, kasancewar shi inci bai samuwa hakanan banza ko da kwana, kuma ba yadda za a yi a samu mutane su tashi su zagine ba tare da an samu haɗin kai ba, don shi aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta AES inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare. Akwai wata dubara gare mu a jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma gurinmu akan wannan tahiya?
Ai wannan tambaya yau gashi muna tattauna, inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci.
Haka.
Cikin shekara ta biyu muke fa.
Kwarai kuwa.
Kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki, kullum yaƙinmu ne suke yi, kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisa hawa su samu. Kenan da mun ka gane da haka nan, mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba, ba mu kai wa zance. Sai mun ka tashi tun 16 ga watan September, kun san da mun kai Alliance des États du Sahel, ƙungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel. Wannan mun ka ba ta ƙarfi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confédération État du Sahel, wadda ake ce ma Confédération AES. Wannan duka yana cikin biɗan mahita, tunda mun san da in mun ce guda guda ne, waɗannan mutanen
ba su bari mu.
Ba su bari mu.
Ƙwarai.
Uku ma da mun ka gama ƙarhi, ba mu da idon kwana. 'Yan ƙasanmu ba su da idon kwana, tunda kowa ya gane, da yawa sun gane. Sai dai abin da Allah ya yi.
Kwarai kuwa.
Amma yawan 'yan ƙasa sun gane, tunda kaga hitowar da suke yi, ba su yarda ba a yi musu milkin mallaka.
Kwarai kuwa.
Shi an maharin da mun kai wannan ƙungiya, mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi. Shine gimshiki na tsaro, gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba, développement. Waɗannan mun ka ce komi za mu yi game kai, tare za mu yi shi. Kenan ka gani mahita ce muke biɗa. Mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan, mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu, wadda ita ce za ta kama muna, tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne, ba ra'ayin 'yan ƙasashenmu ba ne. Abu ne da an kawo an sa musu cikin kai. Mu mun san maharin da an ka sa musu cikin kai. Mun san ƙasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya, ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya, ƙasashen nan yau babu su tsaye.
Haka.
Suna cikin Mawuyacin hali fiye da mu.
mawuyacin hali.
Mun san da wannan, kenan dole sai mun tsaya. Wadda mun ka yi shi cikin ƙungiyarmu ta AES, haka muke yin shi cikin ƙasarmu. Kana ganin sojawanmu suna mutuwa, amma farar fulla suna mutuwa. Amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami, Faransa mun gurhana, da Allah muna roƙon ki gafara. Wannan babu zancen tuba.
Na'am.
Insha Allah babu zancen tuba.
Za a ci gaba da gwagwarmaya.
Gwagwarmaya dole ne, babu wata hanya. Na'am. Sai ta gwagwarmaya, kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah.
A daidai wannan gaba, ko akwai wani kira ko jan hankali da za ku ƙara wa al'umma saboda su ƙara zaginewa, waɗanda ma suke ganin ko suke saka-saka ga al'amarin da akwai waɗansu hankalinsu ya koma kan wani a yi siyasa ko a yi kaza, a yi kaza, alhali yaƙi yana na har yau bai ƙare ba?
To ai shi yasa zance waɗanga duka da muke samu na leƙon sirri, in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa. Abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon sirri da mun ka samu. Amma abu in kana son ka ɗauki mataki, sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nike hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu, ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki, ina cewa ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba, babu mai iya ka ƙarshen shi.
Kwarai kuwa.
Ɗan adam ya yi kaɗan.
Haka ne.
In ka ga kwananka ya ƙare, abin da Allah ya rubuto ma ne.
Bakin shi kenan.
Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya, in lokaci ya kai, ko da second guda ba za ka wuce ba.
Kwarai kuwa.
Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne?
Kwarai.
Kenan Mu san da Allah ke yi.
da iyaka. Insha Allah.
Abinda a gaskiya mu riƙe gaskiya. Kan mu yarda a yi muna walaƙaiki, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana. Kuma zancen ga da muke musu, su bar biyan wannan masu rubutu na iska, na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasar Turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasar mu ne da sun ka gudu sun ka koma Turai da makamancinsu.
na yanar gizo
Su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Nijar take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne. Tare da mu ne.
Duk abin da a nan dai a
Tare da mu kamar 'yan ƙasa duka, wadda sun ka jaye damce, sun ka yi gwagwarmaya, ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta tashi ko me ake cewa. Kwarai ko. Oh, don ko shine wannan.
Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ka ce a kira, ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani maire ko préfet ya ce a kira gwamna, ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke?
To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali, in ya ce ka kawo mai taimako, ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan, ganin ya kai Ka ɓata lokaci.
An jima. Tsaya a dama ta daɗe ga mijin Ji mai haushi.
Tunda to ka gani ko? Tunda shi cikin wani matsiyacin ko mai hali ko Yana matse, ga iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe.
Yana matse. Ko an Daɗɗarwaye su.
Shi ya samu ya ɗan ɓoye, ya yi kiran ku, ku kawo muna agaji. Ko minti guda ne kun ka ɗoka.
Wallahi gani yake an
Sai a ga yayi yawa. To kuma mutane ba su lisahi. Soja mu duka na Nijar nawa ne? Saboda Allah ba zan hito in gayi ba. Faɗin ƙasar mu Nijar, Faransa wagga mun yi buyunta. Benin mun yi 11 Benin faɗi. A gode ma Allah. Ba ƙaramin faɗi ne ke ga ƙasarmu ba. Ba ƙaramci na sojawa ba ne, zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana. Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tahi. Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ka'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su, kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo, ba ku sani Ku biɗi ku sani.
ba a sani ba.
Shi yaƙi dubara yaƙi ke da kwai. Ana iya a yi kiran ku a ce an kai ma gari kaza hari. In kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa, ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku.
Ƙwarai kuwa.
Ko an turbuɗe muku nakiya.
Ƙwarai, duk mai yiwuwa ta.
Me an kai? Ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lisahi, tunda su ma akwai masu yi musu leƙon sirri, su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki. Wannan duk yana cikin tahiyar.
Ƙwarai kuwa.
Mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare.
Sosai ma kuwa.
Soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba, tunda shi ne ke ga mutuwa kullum. Jiya ba soja an ka yi ma zina iza ba?
Ƙwarai. Wurin A'a, a'a.
Ai ba gidajensu ne suke ba ko? Hilin daga ne, can ne suke iyaka ta Benin da Benin yau babu soja ko guda.
Hilin daga.
Su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa, yau arewacin su babu soja ko guda, duk sun bar wurin. Can ne waɗannan sojan sun ka tayi, can ne sun ka mutu. To wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi, rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya, saboda Allah in baka gode mishi ba, mi za ka gode ma?
Wallahi.
Ka bar ya bar wurin kai mai korafi.
Bai bari ba. Bai bari ba ko alama.
Komi Ya kamata ana lisayi.
Insha Allah. Kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, za mu ɗan taɓo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu, musamman dangance da abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasar mu Nijar na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su. A kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China, mutane da yawa suna cewa akwai matsala, babu matsala. Muke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai?
To kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau ba ne, ba jiya ba ne, tsohon hulɗa ce. Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya, su an maharin korar China da nan. Kuna tune ko Taiwan ule kawo? Sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko?
Sai da ya zo ya Amin ya rabbi, ya maido China.
Da bare ya zo, Allah ya ji kanshi, ya maido China ko? Tun da gare shi.
Kuma su suka ci moriyarta.
Sun ka, to ka gani ko? Ya kai inda man fetur ɗin da kake zance, Baba Tanja, Allah ya ji kanshi.
Amin ya rabbi.
Da yadda ya ga China su zo su gina, dariya an ka koma yi mishi. Ana yi mishi dariya, ana cewa ai babu man fetur, ruwa zalla ne, wa da wane ne. Ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su, ai suna shayuwa.
Su ma shayuwa suka yi ba.
Ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne. To ka gani dan adam shi sai a hankali. Muna cikin wannan tahiya, waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin su ne sun ka sa sarwar rijejeniya. Sarwar rijejeniya kuma Lokacinmu ne. Mun ka sa a diba muna a gani. Tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa yagiya,
sai ka zabura.
Sai ka zabura.
Kwarai kuwa.
Sai ka sa hankali. Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar Faransa, da arzikinmu sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi. Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa, sai ƙura da ta yi ta kashe mu. Mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji.
Wajen man fetur.
Wajen mai fetur kenan, mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa. Mun ka sa ido, kuma da mun ka sa ido, abin da mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana. Mun ka kirawo su, mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna. Mun san kun sa kuɗi, amma mun kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi.
Na'am.
Mun ka ce ya kamata a zamna.
A yi yarjejeniya.
A yi yarjejeniya, a shirya, kowa ya samu umfani. 'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacinsu, rayuwarsu tana ga
Ta samu sauyi ba.
Sauƙi. Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
ma'adinai.
Yawon buɗe ido.
Da buɗe ido.
Tourism.
Tourism na buɗe ido.
Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani. Mai ƙan ƙasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana ba.
Na'am.
Mu ma da mun ka lisa, mun ka sa ido, mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin Oh.
dogon bayani ba.
Na farko, mun ka dibo albashin ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
Na'am. 'Yan ƙasashen waje da a cikin kamfanin.
'Yan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne, in dai ba ɗan Nijar ba ne, albashin shi ya lumka nan ɗan Nijar 10 ko hiya da haka nan.
Na'am. Inna
Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO, tsakankananta da wanda a gabanta DG, ita DG mataimakiya ce, bambancin albashinsu miliyon 21.
ita La hawla wala
Miliyon 21 da dubu 700, 21 miliyon 700 mil.
Tsakaninta da shi.
Eh, tsakankananta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashin Mun ka dibo ita da sauƙi. Akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant.
Ita ma mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG din.
Mataimakiya.
To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar.
Inna lillahi.
Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
abin nan Bene.
Seme.
Seme can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa, ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba, yayi. Amma in ya samu tangarɗa, kai za ka biya. Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki.
Kwarai.
'Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. To da mi Niger ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi, a ce Niger cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta, shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti. Ga wanda ya yi aiki kwance.
Shi bai ba da ko.
Ya yi aiki an ba shi kuɗin shi. Wa ya kamata ya ba da garanti? Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To wani da doro, wani da kaya, tana yiwa.
Bai kamata.
To ina gaskiya?
Kuma ba kaɗanin kuɗi ba, miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji. To ka gani, don irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido, ba mu ga kyawun makabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake.